أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب، والشياطين كل بناء وغواص.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار، وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس، أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القالات والأقياس. وبعد. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, wa laqad fatanna Sulaimana. To daga cikin karatun da ya ce faɗafiƙa mashan. To ga yadda wato shi shehu ya fasarta, saɓanin yadda mufassir ya fasarta. Jiya dai an ji ga abin da shi mufassir ya fasarta. To amma shi yadda ya fasarta wurin, ya ce sai shi shehu faɗafiƙa sai ya shiga mashan yana mai shafa bisuƙi da maƙyangyami, jam'u saƙin. Yana ta sha wal a'naqi da wuya, yana shafarsu da hannu. Shi ko mai fasara cewa faɗafiƙa sai ya shiga mashan yana mai sara bisuƙi da maƙyangyami, ko da ƙwauruka, yana ta saransu, wal a'naqi da wuya, yana ta sare waɗannan wato dawakan. Ya sarkar su. Amma shi ko shehu cewa shafa. Fasara sai wato shehu ya koma yakrimuha yana girmama su. Ruddul kaila, sai aka dawo da duk dawakan nan. Fasara sai shehu ya koma yamsahul bisuqi, yana shafa da maƙyangyami, wal a'naqi da wuya, takriman laha, don girmamawa zuwa gare su. To shine ya ce walau kana mashu, da shafa, luggar shafa ana fasarta ta, yakunu yana zama wa qatalan, a ce qatalan, kamar yadda mai sharhi ya fasarta ya ce faɗafiƙa sai ya shiga mashan yana mai sara bisuƙi da maƙyangyami. To da mashan ɗin nan luggan masu ya zan ana ko da da tawili ne, ana fasarta ta da wato qatalan. To lakana famsahu bi ru'usikum, da famsahu bi ru'usikum da sai ya zama wato iyaka ku yi kashi da kawunanku. Duk ku sassare kawunanku, lalle da ya ɗauki haka, saboda daidai lugga guda ne. Wannan ya zo fi'ili na jam'i, wannan kuma ya zo wato iyaka mai masdari. To annana naqtulu anfusana, lalle mu da mun zan muna kashe kawunanmu. In har waccan fasarar ta zan haka. To, kaga dai sai dai mu roƙi Allah, Allah suturce mu. To, kar gan malamai waɗanda yake an yarda da walitaka su iyaka, kaga kuma waɗansu wato suna tada su bacci. Kaga karatu sai takawa mai wato iyaka sannu. Kissoshi yadda suka zo nan barkatai da yawa. Amma duk gashi wato shehu ya kauce musu duk kissoshin nan. Saboda iyaka gairu marliya. Kissoshin nan ba waɗanda aka yarda da su ba ne. Innama masaha al kaila kawai. Shi Annabi Sulaiman ya shahi dawakai ne faqat takriman laha, don girmamawa gare su. Hadha huwa as-sahih, wannan shine ingantaccen zance. Ƙauli ingantacce. Amma duk waɗancan kingiyoyin wato iyaka aqwalu ɗin nan, to shazzi ne, ba ingantaccen wato aqwalu ba ne. Kuma sannan fawatu salatu, kucewa sallah, laysa fihi, ba shi a cikin wannan iyaka mai ƙaliyar wadda aka kawo a nan a ce wai an jero su yana kallon su saboda iyaka ganin tsananin kyawunsu da shawarsu ta shagaltar da Annabi Sulaimanu bayan an yi sallar azhar har rana ta fara iyaka daga nan yana kallon su.
900 suna wucewa, rana na faɗawa. Sai ce duk a dawo su da su iyaka duk gaba ɗaya, ya soke su. Ya ce to ba ma ko cewa sallah a ciki. Ba annabin Allah za a ce mai iyaka ko wani abin da shagaltar da shi, wato iyaka sallah ta kuce. To kuma sannan kowane ba annabi ana ba shi sallah ɗai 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 ɗai. Mu ne muka samu martabar da aka cika mana sallah guda biyar, muke yin sallah guda biyar ɗin. To shi kanshi Annabi Sulaiman da abin da aka ba shi sallar la'asar ita aka ba shi kawai fakat. Annabi Dawud da kuma sallar isha'i da luha. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa laqad haqiqan fattanna, mun jarabci Sulaimanu Sulaimana, ibtalainahu, mun jarabce shi bi salbi mulkihi, wato aka da yin sarbu ga mulki ne. To qadamul mufassiru, ƙahon mai fassara, zallat, ta darje a nan, ta gushe ailan. Kaji wannan wuri. Shi ne sa mutum ya yi tanƙihin ilimi, ya tace shi, ya lura da ƙur'ani, aka zan abin da zai mi zai zan ka faɗi. Wai ƙala ailan ci kowa cikin zance mai fassara ya faɗi wa zalika, wannan da ya ce mulkin ya kuce mai, litazawwujihi bi mar'atin hawaha, don saboda auren shi da wata mace da ya so ta. Kai isma'u, don Allah ku saurara ku ji ma ya ƙula, abin da mai iyaka shi wannan fasara ki faɗa. Ma ajhalahum bil anbiya, mi an mahi mamaki da jahilta su ga annabawa, har a jingina musu irin waɗannan maganganu. Wai matar tashi wa kanat ta zan ta'budu sanama, tana bauta ma gunki, fi darihi, a cikin gida ne, min gairi ilmihi, ba tare da sani ne ba. Haka wai ruwaya ta zo iyaka ga mai fassara. Ga yadda to iyaka yake can kuma kowane ne iyaka yake yin fassarar Suyuɗi, wato iyaka duk haka zai ga wannan iyaka abubuwa. Muna cewa Suyuɗi kan mu zo mu fi ƙarya. Mu ce dai Jalalaini, wannan shi kaga takmila ce tashi. To kuma wa kana mulku, mulkin shi ya zama fi khatamihi, a cikin zobe ne. Shi Annabi Sulaiman ya zan zoben nashi shine sanadarin mi duk sirrin wato iyaka mulkin Annabi Sulaiman da za a cikin zobe ne. Fa naza'ahu, sai shi Sulaiman ya cire wannan zoben marratan, wani shuɗi, inda iradatul khala'i, nan gun wato shiga musai. Wa wala'ahu, sai ya ajiye wannan zoben inda imra'atihi, nan gun matar shi al-musammati, wadda ake ambato da bil Amina, ana ce mata wato Aminatu. Al'adatihi, akan al'ada Annabi Sulaimanu, idan ya tashi kewaya ita ya aminta da ita, sai ya zo ya bata wannan zoben ta riƙe mai. Jinniyu, wani ba aljani, fa ja'a, sai zo fi suratu Sulaiman, sai ya rikida ya koma irin surar Sulaiman, yadda Sulaiman ɗin yake haka yake. Sai ya zo a to ya kafa aka zahu, sai an shi min ha da gare ta. To shine wa alqaina ala kursiyyihi jasadan. To kaga shi shehu ya kauce mai iyaka qaliyar. Ko sun ce ya yaƙi wato Nasibi ne, waɗansu suka ce Dimshi, waɗansu suka ce a'a. Annabi Sulaimanu ne aka ba shi labarin wani irin sarki kahuri ne, can cikin ruwa yake. Duk kusan wato iyaka sulusun ruwa duk ya mamaye shi, duk binni ne. Ya hau gado ne na mulki da masu mayaƙa, ya shiga can cikin ruwa tare da iska, iska ta ɗauke shi har ya sauka birnin, ya kira zuwa ga musulunci, bai musulunta ba, iyaka ya yaƙe shi. Biyar tattake shi, tunda kaga Annabi Suleiman gashi ya mallaki tun daga da rana ke hudowa har take faɗa, ga aljanai, ga shaiɗanai, ga mala'iku, ga 'yan adam. Shin wannan yaƙi da shi na yiwa? Aljani guda iyaka sai ya kwashe iyaka abu da mi. Yanzu a ce mutum zai yaƙi da Amerika da aljani, tana can ta tara makamai, ko da za su ƙasaka ba, aljani ya kwashe su. Aljani guda har zai kwashe su, iyaka ko isa shi ba sai ba. To wannan, to haka ya ka labarin ya zo. To da ya yaƙi sarkin ya samu wato ya ka nasara ta kuma sannan musuluntar da waɗanda zai musuluntar, ya kashe waɗanda zai kashe. Sai ya samu ɗiyar sarkin, wato ya ka alal misali, tana da kyau, ta ba shi shawa ga nashi yadda Allah ya ƙawata mai ita.
Ba matar da ya ga wadda ta kai ta kyau, sai ya ‘yanta ta, sai ya aure ta. Yana da mata 300, yana da kuyanga to ya kawo dubu ɗari, wato 700. To ga wannan, amma da ita ce cika, sai yana da mata 1000. Ita wannan son da yake mata sai ya kaɗaice ta wuri gehe daban, ko da ya ce ko da wace iyaka ita ma an kaɗaice ce ne kowace wurinta daban-daban. To ita wannan sadda duk ya shigo sai ya ishe ta cikin ɓacin rai da kuka kullum. Ya ce, ke menene ya dame ki? Ta ce a ita ba abin da ya dame ta, wato mulkin ubanta take tunawa, kuma da ubanta irin nau'in yadda ubanta yake ci. To in mulki kike magana na ubanki, kin zo kin ishe wanda ya shi mulki da komai, duk abin da zaki lissafa na ubanki kin zo kin ishe, ya kame an yi mali ne, na me zaki yi? Ta ce to lallai ita dai duk wannan da haka ta san da haka, amma dai uban nan nata ya ka in ta tuno shi ya ka sai ta zama to ya ka ba ta nutsuwa. In haka nan ne sa a ɗaukan mata ɗan butun butumi na ubanta. To ga shari'a ta yin ɗan butumi butumi to ya kame wai yadda suke zuwa wannan mana ɗan shahawa ne, amma Shehu ya ƙi ta, amma ya ƙillo ta sai ya ƙillo ta. Sai wato ya kame Annabi Sulaiman ya sa shaidannu suka zo suka ɗauki hoton ubanta. Uban komi yana yi da fara'a da murmushi da komi, magana ɗaya ne bai yi. Sai ta ɗinka mai ɗinki na daidai yadda uban ke sa da komai da komai, sai ta ga kamar ubanta. Ga wai yadda suka ce da Annabi Sulaiman ya hita da kuyangin nan da aka bata waɗanda suke mata hidima, sai ta kira sai su zo sai su faɗi su yi mai sujada. Shi ne kaji nan Shehu ya ka ya faɗi ya faɗi ya ce mai ta abudu sanama, tana bauta wa gunki. Sai da aka yi kwana 40 wato ana haka. Sai Asifu ibn Barhaya, shi au wato sahibi ga Annabi Sulaiman, shi ne na hannun daman shi. Sai ya ji labari, da ya ji labari sai tara taro. Kissoshin suna da huskoki iyaka da yawa, amma kaga duk Shehu iyaka zubar da su, bai yadda da su ba. Ya ce kissoshi ne wato iyaka wato na Isra'ilawa, su ko Isra'ilawa maƙaryata ne, ba a ɗaukar iyaka hukunce hukuncen su. Ga yadda wato ya kame shi Asibu da ya tara taro, an taro an taro, Annabi Sulaiman yana zaune, sai ɗauko tarihin annabawa tun daga Annabi Adamu, ya huɗu kowane ba annabi, ya huɗu kowane ba annabi, ko huɗu kowane ba annabi, ya zo ga Annabi Sulaiman kawai iyaka shi kenan, sai ya rufe taro sai ya tsallake sauko. Sai Annabi Sulaiman ya ga wato ya kato aiko ya tabka ɓanna. Ka ɗauko tarihin annabawa, ka zo gare ni, ni ne mai lokaci yanzu. Tunda ni ke iyaka da lokaci, dole ka huɗu iyaka martaba da muƙamina yadda su wato iyaka bani Isra'ila duk mutane yanzu za su ji. Dole su zo su riƙe ni don su samu hita. Amma ai baka zo ka yi irshadin mutane ba, ka hitar da su ba, kamar ka haɗa su ne. Yaushe za ka zo ka ɗauko tarihin waliyai, sai ka zo ga mai lokaci naka daidai sai ka tsallake ka gudu ba ka faɗin mai lokaci naka. Ka faɗi nashi martaba da muƙami da komai, ka nuna duk wanda ya bi shi ya tsira, wanda kawai bi shi ba ya halaka. To bayan duk an wace iyaka sun kaɗe su, sai wato Annabi Sulaiman ya ce to kai ya akai kai haka? Ka ɗauko tarihin su za ka mai da mutane iyaka can ba su koma suna kallon annaba, ba ka faɗi iyaka inda za su mai da alƙibla ba. Sai ce yanzu kai kana gani in na faɗi tarihin ka kai ba mu kunya. Kai da aka bauta ma wato ya kawo nan Allah gidanka kwana 40 da yadda ka saboda mata, ka zo ka ce aka in faɗi tarihin ka, kai in na faɗi tarihin ka ya zamu? To sai Annabi Sulaiman nan take sai faɗi ko da ya je sai ya fahimci aka ga gunkin sai buge shi. To kaji yadda suka zo game wato ya kame. To amma Shehu sai ya killo tsakiyar mi wato ya ka amin. To akwai wato ya kame duk dai tarihatu wanda dai mi. To shine kaji ya ce ya ka nan wato zallat qadamul mufassiru. To duk tare da haka dai bai kai ga komawa ba yadda zai yi fasarar irin tashi miji. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce mu da kanmu su Allah wa alƙana mun jeho da jasadan jiki ala kursihi akan kujerar Annabi Sulaiman. To huwa zalika aljinniyu. To ka shi Shehu ya ce shine wannan aljanni shine jasadan din. Wa huwa sakaru shine iyaka sakaru.
Ana cewa Almawardi. Jalasa ala kursiyi Sulaimana. Shi wannan da ya ce jasadin ɗin kuma ya ce shi ne Sakru, shi ne ya zauna a kan kujerar Sulaimanu. Aɗɗairu, duk jinsin tsuntsaye na duniya, wa akafat alaihi, ta zo ta lizimta gare shi, duk ta kewaye shi. Wa gairuha, da waninsu. Ana nan, ana nan, shi Sulaimanu ya hito bai. Wa zalika fakaraja Sulaimanu, sai Sulaimanu ya hito fi gaira hay'atihi, ba a cikin siffar shi wadda ya saba. Fara'ahu, sai ya zo ya ishe wannan Sakrul Mawardi a saman kujera tai, ala kursiyyi, akan kujera tai. Wa qala Sulaimanu, sai Sulaimanu ya faɗa da nasu ga mutane, ce ana Sulaimanu, ya ce ni fa ne Sulaimanu. Wancan iyaka ba shi ba ne Sulaimanu. Fa ankaruhu, daga ne suka kai gurka ba mu kana mashi ƙarya, za ka ce kai ne Sulaimanu. Sai suka musance shi. To sun ma'ana ba, sannan sai Sulaimanu ya san Allah lallai wato ya riƙe shi da wancan wato ya kame laifin. To kaga wannan fa wato ya ka hilafar aula ne. Ka zo kai shi ya kama mutum na shan giya ko yana shan me? Yana shan taba. To kaga akwai hasanu, akwai ahsanu. Hasanu sai ka tsaya wurin shi iyaka kuna ta hira, kuna ta hira iyaka har ya ɗan saba da kai. Sai ka bi a hankali ka faɗa mai illar taba. Ka faɗi a hankali ka yi kowane irin illar zunubi kaga ɗan uwanka ɗan adam yana yi, sai ka faɗa mai. To kaga wannan iyaka wato hasanu ne. To a hasanu in ya ce wato ya kame ya nuna bai yadda ba, in abin na yiwuwa sai ka ɗauke shi ka kai shi ga hukuma. To kaga kayi ahsanu. Hukuma ta ladabtar da shi ta me. To mu yanzu ya kada misali, in kaga mutum na taɓargazar ta zunubi, in kaga akwai hali ka faɗi mai, amma baka gani ko ma akwai halin ka ki faɗi ya ka ba aka baka da me. To in ba annabi ne sai aka kama shi da laifi. Masalan, kaga wato taqariratu naka su wato ya kai su kai su sai ya zan zunubi gare su. Ko an fahimci abin nan? Kaga ana ɓanna, abin da ya kamata ka kwaɓa. To kai in baka kwaɓa ba sai ka wuce lafiya lau. Su wato ya ka al misali hilafa aula ne. Kai abin da yake mai wato ya kame ka bi hanyoyin da zaka hana shi, shine aula. Amma hasanu wato ya ka kana lallaba shi daga kai sai kai, in ya bari in bai bari ba shikenan. Raja'a ila Allah, sai Annabi Sulaiman ya koma zuwa ga Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ya ɗaukaka. To lamma raja'a, sadda ya koma ila Allah, zuwa ga Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ya ɗaukaka, ba'da ayyamin, bayan 'yan kwanuka. Annabi Sulaiman dama kaga ko da lokaci wato tare ke da Allah, amma wannan wai ana nuhi tuba, ya tuba akan wannan bautar da aka yi gida ne. To kaga gashi ya kaga gashi yana ba da labarin wannan me bautar da aka. Daga nan wasalar khatimu, sai zobe ya sadu ilaihi zuwa ga Annabi Sulaiman. Bayan wato ya kawo waccan dawowa yadda ya ga Allah, ma'ana dawowar da ya zai ya tuba ga Allah. Amma waccan gashi bai sani ba ana yin bautar gida ne, amma sai zan Allah ya ɗauke shi wato ya ka misali ka sani ai da yadda ka aka bauta shi ne samu ka riƙe ka da laifi. Kamar yanzu a ce ya ka duk ɓannar da matarka ke yi, to laihin da matarka ke yi a kan misali sai Allah ya kama ka da laifi, ko da kawai baka mi ba, baka sani ba. Kamar irin barin salloli da matan mu wato aka suke yi, sai zan ya kama matarka ba ta yin sallah wani ba, sai ta zan ta kama aikin ta, sai rana ta faɗa sai ta yi sallar la'asar. To rashin kwaɓa ta da baka yi ba, ko da baka sani ba, sai Allah ya kama ka da laifi. Ai da sani da saka cinka, to kamar irin haka ne. Walabisahu, sai Sulaiman ya ɗaura ta shi, wajalasa ala kursiyyihi, daga nan sai Sulaiman sai ya zauna bisa kujera ta. To shine da Annabi Sulaiman ya yi haka, har yanzu ba mu kai inda za mu ji me ko inda za a yi raddi ba. Wa qala Sulaiman, sai Sulaiman ya faɗi alaihi salatu wassalam, ya ce: Rabbi, ya Rabbi, ya kawo Ubangiji na, gifirli. Na farko dai abin da nake so iyaka ka gafarta iyaka gare ni, kullu ma sadara wato iyaka mini, ga duk irin nau'in abin da wato iyaka ya gabata da gare ni, ma kowane irin nau'in wato iyaka abu ne, zahirin shi da baɗinin shi, hissiyuhu wa ma'anawiyuhu, ina roƙon ka gafarta mani, in ji wato Annabi Sulaiman. Wahab, bayan wannan, ya Allah ka bayar da mulkan mulki li wato iyaka gare ni, mulkin nan da za ka bayar da shi gare ni, la yanbaghi li ahadin, wanda mulkin nan iyaka ba zai kamata ba ga ɗaya wato iyaka daga cikin wato iyaka ɗaiɗaiku na bayu, ba annabi ne ko iyaka rasulu ne ko wali ne daga cikin waliyan duniya. Allah ka bani wannan mulkin wanda bai kamata ga min ba'adi, bayan ni wato mulki na ya gushe. Su waye wani na to kakka zo ka ce da ka ce na Annabi Suleiman ya sha mulki, ya biɗi mulki irin na duniya, ka kafurta. Domin biɗan mulki na duniya, fasiki ke biɗan mulki na duniya, amma wato ya kame duk wanda ba fasiki ba bai biɗan mulkin duniya. Shi da sa kake ganin ga addinin Musulunci wato shar'an duk wanda ya biɗi wato ya ka mulki ba za a bashi ba, domin ba zai adalci ba, sai ya zalunci. To shi kaunan za mu ji ƙila iyaka dalili ko za a kawo abin da ya sa, sirrin da ya sa ya biɗi mulki, ko za a kawo shi. Waman ya hadihi, duk wanda shi Allah ya shiryatar da shi, min ba'dillahi wato ya kasu wallah. Tambaya ne, wa ke shiryatar da shi? Dan adam daga cikin wato bayu, min ba'dillahi wato bayan Allah, su wallahi in ba Allah ba wato ya kawo, sai Allah kaɗai ke shiryatar da shi. Yace innaka, lallai kai Allah, anta, kai dai Allah ya kawo takidi ba wani ba, alwahabu, kai ne mai yawan baiwa wato ya kawo ga duk irin nau'in abin da ka so. To qissatu Sulaiman, qissatu Sulaimanu, alqur'anu, qur'ani zakkar ya ba da labarinta. To kaga yanzu iyaka shine zai kawo can da ya ce iyaka to zallat kamar mufassiru, sai a lura da irin wato ya kawo bayanin da ake kawo waɗanda yake kore su da waɗanda ba a kawo ruwa wanda ba a kawo su ba, duk ya san su. In da marliyai ne duk gaba ɗaya da su ya zuba suna, sai ɗan kawo ƙillo su daga nan ya nuna iyaka ba marliyai ba ne, sai ya kawo waɗanda aka yarda su. To alqur'anu zakara annahu wato futtina Sulaiman, an jarabci Sulaiman, walqi an jeho koko wa alqa jasadan, shi Allah ya jeho jiki ala kursiyihi akan kujera tai. To jasadun ɗin nan huwa as-sak, shine wato as-sakaru al-mawardi, aljinniyu aljani ne. Alama qala al-mufassiru, amma wannan magana da na faɗe ta, wannan ba ni na faɗe ta ba, akan abin da mai fassara ya faɗa. Sulaimanu kana sirrun mamlakati, ya zan sirrin kujera tai da sarauta tai da mulki ne da tasrufi ne da komai nashi ya zan fi katimihi a cikin zobe ne. Idza labisahu, idan ya daura ne, al'insu jinsin dan adam, wal jinnu da jinsin aljani, wa ɗayar jinsin wato ya kame tsuntsare wato ya kawo, wal wuhusha da dukkan wato ya ka jinsin namun daji gaba ɗai, tabi ahu ya bi Annabi Sulaimanu. Wa idza naza'ahu, idan Sulaimanu ya cire wannan zoben, to baƙiyar Sulaimanu mujarradan an insu. Sulaimanu wato ya ka yawon yana motsa raice shi mutum ne, dan adam ne fakar kawai. Shi ko dan adam wato ya ka bashi da wani tasarrufi sai tasarrufin da Allah ya hore mashi wato ya ka irin na me na al'ada shi. Sai za Annabi Sulaiman da zazan ba zoben nan shi kenan. To wa kana Sulaiman ya zan la da kullu kala bai shiga makewayi bi haza alkatun da wannan zobe. Ana nan wa yawmin min al-ayyami, yini daga cikin yinunuka, kwanuka da wasu kwanuka, na za al-khatima sai ya cire zobe, wa abda'ahu sai ya ajiye shi inda zaujatihi nungun matar shi Aminatu Amina. Fada kala kala'a sai ya shiga makewayi. Wannan wai har yanzu kissat mufassir ne ya kake mi. Jinniyu faja'a ta shakkala sai ya rikide bi suratu Sulaiman, wato da jikin Sulaiman ya irin surar Sulaiman da komai nashi. Fadal malakatima sai ya bidi zobe, fada fa'athu sai ta bayar da shi da zuwa gare fada bisahu, sai aljannan nan sai ya daura shi. Ai daga nan yana daura shi a insu jinnin jinsin dan adam wal jinnu Da jinsin aljanai, wa ɗairu, da jinsin tsuntsaye, wal wuhushu, wato da jinsin dukkan wato namun wato aka jeji, wa shayaɗinu, da kuma jinsin duk wato shaidanu, wal mala'ika, duk sai suka bi shi. Fajalasa, sai shi aljannan nan sai zauna ala kursiyihi, akan kujera Annabi Suleiman. Suleimanu faraja, sai dawo, fasalaha, sai ce, ke Aminatu, ba ni zoben da na baki ajiya. Qala, sai ta ce, innaka akasta alkhatim, ai kai ka da ka shi zobe, to ni zobe kuma kake tambayar yanzu? Suleimanu fa alama, sai ya sani anna hadhihi baliya, lalle wannan jarrabawa ce wacce ta hito min Allah, daga Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Annabi Suleimanu ya gane haka. Fajalasa, sai Annabi Suleiman ya zanna ya ta'abbadu, yana ibada, hatta mala 40 yawman, har kwana 40 wato suka wuce. Daga nan shi aljanin nan yana nan kujerar Suleiman, shi ke tasarrufi, shi ke komi, irin irshadin shi shi ake bi. Aljinniyu, aljanin nan wanda ya anshi zoben nan Suleiman, faɗa sai ya tashi. Wa alƙal khatama, sai jefa zoben nan fil bahar, a cikin maliha. Fabtala'athu samakatu, sai kifin ya sai ta haɗa wannan kuma zoben da shi aljannan nan wato ya kame. Zaujatu Sulaiman, matar Sulaiman, washtarat samakata, sai ta sawo wannan kifanyar lifudurihi, dun buɗe bakin Annabi Sulaiman, saboda shi Annabi Sulaiman ya zama wato kullum azumi yake, kullum azumi yake. Kaga ba abin da yake sai dai shagalta da me? Da ibada. To wannan duk kissa ce waɗanda shi kan shi shehun kamar bai yarda da ita ba, amma ita ce nan wato ya kame ake. To ashe duk irin abin da ya same ka na jarrabawa, kowane irin nau'i na abu ne, komawa za ka yi iyaka ga Allah. Tun da gashi nan wuri iyaka annabin Allah da aka kawo jarabtar da Allah iyaka jarabce shi, koma iyaka ga duk dai tare da haka kan mai. To falan ma shaqqat baɗan da as-samakata, yayin da ta tsaga wato cikin wannan kifanyan wadda wato iyaka ta sau, wajadat alkhatima, sai ta samu zobe. Daga nan wato iyaka fagusila, sai aka wanke zobe. Sulaimanu fa labisa, sai ya ɗaura zobe. Yana ɗaura zoben nan, daga nan al'insu, jinnin ɗan adam, wal jinnu, da jinsin iyaka aljani, duk dai wato iyaka ila har ya zuwa ƙarshe, wata bi aku, sai zan ya bi Annabi Sulaiman. Har ja'a Annabi Sulaiman da dawo ya zo ya hau kujera tai, waje da aljanna, sai ya samu wato iyaka aljanna. Aljannin nan kaga ya kawo shi arta a hadiya. Aljannin nan da ya ƙwace mi, amma kaga can nikira yake kawo shi. Jama'u kasiran min sihiri. To nan kana kawo aljanna, kana kawo aljanna, wato iyaka aljannan nan waɗanda suka yi tasarrufi saman kujerar iyaka Annabi Sulaimanu. Saboda Sulaimanu kaga shi sakrul mawardi, sadda ya zo ya hau kujerar, to zai jawo duk aljanai waɗanda ya zan ya amince mu wato iyaka fadar shi. Duk waɗannan aljanai da suka zo su fadar tashi, sai suka tsatsara abu, jama'u, sai suka tara kasiran, sai suka tara kundi, littafin sheri. Duk wanda bai kiyaye kundi ba, wato iyaka da ke zai mutu da imani. Sai suka tara amina sihir, shine na kwarce. In ka yi haka za ka auri mata kaza, in ka yi haka ka je dambe za ka buge, in ka yi haka wato iyaka za ka samu mulki, in ka yi kaza kaza za ka samu. Duk suka tsatsara abubuwa, su ne suka tsara kundi, suka yi tadda kundi. Wa ƙalu, sai suka ce, sadda suke mulkin su jinnu ɗin, inna Sulaimana, lalle Sulaimana kana yastajilu bi haza. Sulaimana iyaka ya zan kawai yana shiga, ya shiga su wannan, yana faɗa maka iyaka in ya yarda da kai sai ce iyaka to in kujera kaza ka gani ga wanda zaka sai ka samu kujera kaza, in mulki kaza kaza. Kuma da wannan ne Sulaimanu iyaka ya mulke ku ya sa kai abin nan. In an ka naɗa laya kaza ko kai rubutu ka sha kaza ko ka sha kaza, sai mutane su kama bin ka kaza kaza. Wa yuqahharukum wato bihi. Sulaimanu ya zan yana rinjaya ku da wannan, ya muku ƙaru ne ko ku so ko ga ku so. Ya kwarce ku, ya magance ku iyaka da wannan iyaka abuwa duk komai wani da Sulaimanu iyaka muku haka. Suka tara wannan kundin na littafi sosai suka abin nan. Fadafanu zalika, sai suka binne wannan Wato iyaka kundin ƙarƙashin kujera iyaka Annabi Sulaiman. Tahta kursiyyihi, ƙarƙashin kujera tai. To Sulaiman wato da ya dawo, lalle wato wasarraha, ya bayyana lahum gare su bil haqqi da gaskiya. Shi Sulaimanu, domin ba annabi Allah ne, bai barin wato ya kame. Haza wannan ibtila'un min Allah, ya ce wannan jarabawa ce iyaka daga Allah. Bi salbi mulkihi, wato iyaka da zare wato mulki ne muddata 40 laila. Fagen wato iyaka kwana 40 shi ne dare 40. Shi ne sa iyaka Allah in dai laihi ne, gwargwadon yadda kai haka iyaka Allah zai maka sakamako. To wannan kaga dan wannan da aka yi, kaga magana ba ta abin da aka rawaito ba, ba ta wadda me ya ce iyaka wato zallar qadamun mufassiru. Au ko mu ce wala qad fatanna Sulaimana, haƙiƙan mun jarabci Sulaimanu, wa alqaina, mun jefa jasadan jiki ala kursiyihi. Ko mu ce in ba mu faɗi wancan bayanin ba, wancan bayanin da aka kawo aka ce aka lalle jasadan nan wato jinnu ake nuhi, Al-Mawardi. To in ba wannan jikin muke nuhi ba, aljani ake nuhi ba. Huwa al-mauludu, shine abin da aka haifa. To abin nan da aka haifa shine wannan iyakan mi. Kaga har yanzu iyaka shi kan shi iyaka shi bai tsaye ba, kaga bayani biyu ke. Allazi jaa fi shaqqil insani, wannan da ya zo a cikin tsagin ɗan adam. Summa anaba, sannan iyaka bayan ya zo tsagin ɗan adam sai kuma Annabi Sulaimani anaba, sai koma. In an ce anaba, wanda ya tattara komai cikin zuciyar shi, ya kore duniya, ya kore lahira, ya koma ga Allah faƙat, shine anaba. Duk wallahi duk wanda ya zan ya koma ga lahira yana biɗar ta, mushriki ne. Aljannan nan da yake biɗar ta har abada bai samu ta. Domin Allah bai yarda to iyaka da shirka ko da kamar ushirin zarra ne. Sulaimanu kana indahu alfu mankuhatu. Abi aure, wai ma'ana abin da yake nihi nan, wanda ake taki, ya zan yana da wato mata 1000 wanda yake taki. Shi ne ce mankuhatu. Ba wai wanda ake aure ba, ana cewa nakaha. Luggan nakaha wato iyaka shiga abu. Salasu mi'ati hara'irun, 300 duk wato ɗiya mata ne an ɗaura mai aure da su. Wa sab'u mi'ati jawarin, jawariya, 700 wato iyaka duk kuyangi ne, sadaku ne. To annabin Allah aqsama wato lailatan, sai rance wata dare, ya ce la'atina al-lailata, ya ce wallahi zan zo wannan daren, zan zo ala mi'ati imra'atin, akan mace 100. Kullu wahidatin, zai taki mace 100 dare guda. Kowace wato ɗaya daga cikin minhunna, daga cikinsu, tahmilu, kuma za ta ɗauki ciki. Wa ta'ti bi farisin, kuma kowace in ta ɗauki ciki za ta haihu, za ta haihi barde. Bardan da za ta wato haifa, yujahidu fi sabilillahi, yana yin yaƙi, yaƙin da zai iyaka a cikin wato iyaka tafarki na Allah. Ba tafarki na nafsu ba, ba na hawa ba, ba na shaidan ba, ba na duniya ba, ba na wato garadun min agrad ad-dunya aw al-ukhriya, wadda za ta koma iyaka da nafsihi, ba don wannan ba, iyaka kawai wato iyaka za ta koma fi sabilillah. To Annabi Sulaiman ya faɗi wannan magana, wani sai ya manta an yaqula, ce insha Allah. Lam yaqul insha Allah, kamar yadda aka zamanin iyaka a Rasulu. Sadda wato iyaka suka ce me arruhi, me wato iyaka, wato suka tambaye shi dai abu uku, ya ce ku bari gobe ku zo. Sai wahayi ya ɗauke, saboda bai ce insha Allah ba. Wa qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mai tsiran Allah da amincin Allah ya faɗa ce, lau qala, da a ce Sulaiman ya ce insha Allah, da ya ce lokacin da ya faɗi ya ce wannan dare wallahi zai zo ya take mace 100, kuma kowace sai ta yi ciki, kuma kowace sai ta zo wato iyaka da barde. Da ya ce insha Allah, la jahadu, ya ce dukkan su sai kuma sun yi cikin, sannan in sun cikin kuma an haihe su, kuma kowane sai sun yaƙi fi sabilillah. Rashin da bai ce insha Allah ba. To kaga mu nan wato shari'ar mu ta addinin musulunci ana son duk abin da zaka ce iyaka in ka faɗa ka ce insha Allah. Domin in wato iyaka baka ce insha Allah ba, to in wannan abin baka yi shi ba, to kai kari, sai kai kafara.
Wane, in Allah ya kai mu gobe, sunan nan wato iyaka na wane za ka je shi? Ka ce i, ka ce sai ka ce insha Allah. Da ka ce i ba ka ce insha Allah ba ka je ba, to ka yi kari, sai ka yi kafara. Duk irin maganganun da muke mi, to shine aka ɗebe aka ce amma akwai insha Allah ta tabarruki, wanda yake duk magana da za ka sai ka ce insha Allah, amma tabarrukan. To wannan insha Allah in mutum ya zo ka ce iyaka lallai ina nan tafi gobe, kuma za ka gani da wato iyaka daidai da ƙarhe da azahar. Idan baka je ba to ka yi kari. Ko da ka tafi wato iyaka da wato iyaka me muna azahar ta al'ada wato ƙarhe 2, to sai ka je wato iyaka ƙarhe 2 wato iyaka da kwata, to ka yi kari, sai ka yi kafara. To la jahadu kulluhum fi sabilillah, da sun yaƙi, wallahi da sun yaƙi dukkan su kuma a cikin tafarki na Allah, ba wai tafarki wato iyaka ba na Allah ba. Fa waqa'a, sai ya jima'i ala mi'ati imra'atin, akan mace 100. La walakin daga dai ma hamalat minhunna, ba wadda ta yi ciki cikin su illa wahidatan, sai guda ɗaya. Waladat, kuma da ta haihu sai ta haihu shaqqa insanin, rabin ɗan adam. Huwa aljasadu, to shine wannan shi a jikin shine wa alqaina, sai muka jefa jasadan wato ala kursiyihi. To shine kaji nan shehu ke wannan labarin. Kaga wannan duk magana iyaka fassarar da shehu ke cikin ayati, abin da ke ƙunshe cikin mi almulqa wanda aka jeho shi ala kursiyihi akan wato iyaka kujera ta ungozoma, ko da ta zo wato iyaka mi wanke ɗa, sai ta ga wato iyaka rabin ɗan adam. Ko da ga rabin ɗan adam kawai sai ta ɗauko ta wurgi da shi, sai ta jefa shi kawai akan kujerar Suleiman. Wa yahkauna, wato suna yin hikaya, suka ce anna Jibril, lallai Jibril qala lahu, ya ce gare shi, idza qulta haqqan, muwa hora su fi nafsika, wato a cikin nafsu ɗinka. Wa abin da yake ni, in ka faɗi magana iyaka gaskiya, to bai faɗin magana wadda ba ta gaskiya ba. To ka faɗi wato iyaka gaskiya haka nan a cikin wato nafsu ɗinka da duk waɗanda kake tare da su, ka ce insha Allah. To an ce Jibrilu ya faɗi wannan magana, shi wato sai Suleiman bai ji ba. Ko ya ji, maki ya ce insha Allah, sai Allah ya mantar da shi, shi ko Allah don ya gudanar da mi. Don Allah ya bayanar da wato ya gudanar da wato hukumin shi, wato hukumar azaliya. Ashe kaga wancan hukunci ne wato iyaka na hadisiya. Ko da Annabi Suleiman ya, ashe abin bai yi muwafaqa ba wato iyaka da wato hukumar azaliyati, shine sa sai Annabi Suleiman mi. Ga shi Jibrilu ya faɗa mai, matan ma da take ta ce, ya Nabi Allah, ka ce insha Allah. Duk wato iyaka sai Allah ya mantar da shi. Wa qalatu al mar'atu, ka ce insha Allah, sai Allah ya mantar da shi. Bayan wannan, wa qalahu al waziru Asifu ibn Barhaya, ka ce insha Allah, amma Allah ya mantar da shi kuma ya ji wani ƙauli ko kuma bai ji ba, don Allah zartar da hukumu wato iyaka hukunci shi ne azaliya. Yutimmul waladu, wato ɗa zai cika. Fa qala Sulaimanu, sai Annabi Sulaimanu ya ce masu, ana nabiyullahi, lalle ni ba annabin Allah ne. Kuma wannan iyaka ana son haka, annabi iyaka yana faɗin haka. Kuma wato iyaka misali duk mai lokaci shi ma yana faɗin haka ko bai so ba. Sai ka ga wato halarar ta ja shi iyaka, ka ji ya ce za mu yi maka kaza, ko ko mun yi kaza, ko ko wato iyaka mun baka izini kaza. To a wannan lokaci yana faɗi ne iyaka alal misali karama ce take bayyana, amma ba shi ya tashi mi wato iyaka abu. Ko ka ji ya ce iyaka ba komai, aka je lahira za mu hidda kai. To kai ka faɗi haka nan mana. To za ka ji shi iyaka shi mai lokaci maganganu suna kucce mai yana faɗin su haka. Ya ce wa ana sulɗanu malikun, ni sarki ne. Ya ce ka ga abin nan, ko mai mulki ala jami'il khala'iq, kan dukkan taron wato halitta kaf ɗinsu, mala'iki ne ko shaɗanu ne, kowane irin jinsi ne, al'insu jinsin ɗan adam, wal jinnu jinsin aljani, wal wuhushu da jinsin dukkan namun daji kowane iri ne, har da su macizai da komai da komai. Wa ɗairu da wato iyaka da tsuntsaye, Don Allah ya hore mai shi su, yana tasarrufi da su irin yadda wato ya so. In Allah bai hora komai ba, wato ya ka alal misali abin nan har abada wato ya kawo wannan abin ba zai zan horarre zuwa gare ka ba. Inda za ka sa hankali wato ya ka dibi raƙumi, ɗan yaro kamar wani sai ka ya jawo raƙumi. To kai yanzu raƙumi ya ka ba ka zuwa ka je ka jawo raƙumin daji daji. Gada ga ta ƴar ƙarama ce ya ka je ka jawo ta. Allah bai hore maka ita ba. To wannan an yi tasirin su ga Annabi Sulaiman yadda ya ga dama haka yake da su. Kulluhum tahta yadi, wato dukkan su suna ƙarƙashin wato tasarrufin hannuna. Wa ma'a zalika, tare da wannan, la yakfini haza, ce wannan duk bai ishe ni ba. Idza dakhala ala ahadin antaziru, wato ina jiran ma yuhdi, abin da shi Allah yake iyaka wato aiko shi ko yake shiryato shi ko yake shiryar da shi zuwa gare ni. Haka dai kawai ya faɗi, ko da za a haihi ɗan, sulusul walad wato fanabata, sulusun ɗa wato sai ya tsiro wato ya kafi baɗin ummihi. Aka haihe shi. To Shehu ya ce sun haɗu wannan ƙissa haka. Haza haƙƙun, wannan gaskiya ne. Marra fi nafsi, ya shuɗe a cikin kai ne shi annabi, wa qalat al-mar'atu, wannan mace tace, ana ya nabiyullah, tace ni kaina ya kai ba annabin Allah, anta rasulullah, kai manzo ne na Allah, wal mulku duniya, mulkin duniya indaka, yana hannunka. Wa ma fiha, da duk abin da ke cikin duniya kaɗin su yau Allah ya yi tasirin su gare ka kuma naka ne, duk yadda kai da su iyaka Allah iyaka ya hore ma wannan abu. Tace amma wallahi kaga wato ya kaga ta ƙarƙashin wato tasarrufi ne da komai da komai, amma ita kuma Allah bai hore ta ba ga Annabi Suleiman. Tace na rantse da Allah, inni la akhtaru shaban, wallahi ni ina zaɓin iyaka saurayi, sagiran ƙarami, faƙiran talaka, mu'udumin wanda bai da komi, ya kuna zaujan, wanda zai zama miji li gare ni, akan aktarahu alaika, ina zaɓin shi bisa akan in zaɓe ka, shi wannan saurayi. To shi ne sa wato ka zan ka auna iyaka ƙurciyarka, wato iyaka in ka ga wato ƙurciyarka ta fara jayewa, bar faɗa ma budurwa. Sai ka zan ka faɗa ma iyaka wato daidai da kai bazawara irin ka, sai kun kwashe ne. Wato iyaka, amma in kana wato iyaka tsallan ka ce kana faɗa ma budurwa, to yanzu za ka me? Za ka ji ko ka tsufa ko baka tsufa ba. To ta haɗu wannan wato iyaka ɗan. To sulusu sanin wato fanabata. Wa ƙala waziru, sai wato mataimakin shi ya faɗi. Ana kasira ya ce ni zai yawa ma yatini rasulul malak, wato nabiyullahi, manzon wato iyaka basarake kuma annabin Allah basaraken wato bai zo mana ba, yad'uni, yana kira na, wa rubbama, da yawa, ashtaki, nake yin janti. Min kasarati da'awatihi, wato iyaka daga yawan kira ne li gare ni. Fa wallahi, na rantse da Allah, la da'awatuhu li, wallahi duk tare da jantin wato da nake kira ne gare ni, ahabbu ilayya, shine mai soyuwa gare ni min duniya. Kiran da wato iyaka zai mani iyaka shine mai soyuwa gare ni daga duniya, wa ma fiha, da abin da ke cikin duniya. Kuma duk tare da haka ashku, ina ta yin janti. Min kasarati da'awatihi, wato iyaka daga yawan kiran da yake yi. Yana kira zuwa kaza, yana kira zuwa kaza, yana zuwa kaza. Saboda Asifu ya zan sirrin kenan, domin wannan shine ihdinas siratal mustaqim. Duk mai lokaci shine ihdinas siratal mustaqim. Shi za ka riƙa ka bi wato iyaka daidai, wato sai ka sadu da Allah. Kiran da yake yi ya tabbatar da wato iyaka shine hanyar shi, shine wato iyaka mi dama shi ta duniya da lahirar shi. Shine sa abin yake ratsa shi yake mi har sai ya mi. Walakin daga dai la amala minha, babu wato guri wato iyaka da gare su. Alwaladu fanabata kamilan, sai ya tsiro wato iyaka cikakke. Wani ma'ana magana can da aka yi mishi shine suke mi. Wanda ya ce iyaka kowa macen, Sadda ya ce iyaka wato ya faɗe shi ɗa ya ci ku hito cikakke, sai bai faɗi ba. To wato ko da ya ce iyaka ya faɗi ɗa ya hito cikakke, ba wani guri gare shi. Fa nabatal waladu kamilan, balle wato ɗa ya hito cikakke, shi babu guri gare. To shi Shehu ya ce, in kana hadhihi alqissatu sahihatun, in wannan kissa ta zan wato ingantatta ne, fa nisful insani hadha, to rabin ɗan adam wannan, huwa aljasadu almulqa ala kursiyyi Sulaiman, shine wato iyaka mi jiki wanda aka jeho da shi akan kujerar Annabi Sulaiman. Aw sakar aljinni, ko sakar mawuri, wato aljannin nan, allazi wannan khalafahu, da ya halifance shi, shi Annabi Sulaiman, fi mulkihi, a cikin mulki ne, muddata ibtila'ihi, muddar da aka jarabci Annabi Sulaiman. To wal kullu, ya ce dukkan waɗannan kissoshi dai muhtamalu, wanda ya to iyaka ake ɗauka ne, tana da ihtimala ta ɗauka ta, kuma tana da iyaka akasin haka. To shi ne shi annabi iyaka Suleiman yake cewa, ƙala Suleiman ya ce, rabbi, ya kai ubangiji na, rabbi igfir, ka gafarta iyaka kullu ma sadara wato anni, duk abin da ya zan ya gabata daga gare ni, li ka gafarta mishi, zahirihu wa batinihu, hissiyuhu wa ma'anihu. Wa habli, Allah ka bayar da mulkan tasarrufi gare ni. Wannan tasarrufin la yanbaghi li ahadin, wanda bai kamata da ɗaya daga cikin wato iyaka mi wato ɗan adam. Min ba'diya, bayan iyaka na ya wafati, bayan na wuce, mulkin da zaka ba da shi kaka abin nan. Wato hifzan, duk saboda tsari wato iyaka a cikin fitinar da ke cikin mulki. Wai ya yi addu'a ne Allah ba shi mulki iyaka ya kiyaye duk wani wato iyaka wanda zai zo irin nashi, ko ba annabi ko ba annabi ba ne, saboda wato iyaka masibar da ke cikin mulki da tashin hankali da bala'in da ke ciki. Dun mulki wato iyaka kala biyu ne. In ka ɗauki mulki ka koma ga Allah, kai ko iyaka alal misali lailan wa naharan saƙon guda cikin bala'i kake. Amma ka bi Allah iyaka kai tare da Allah iyaka, in ka zo lahira ta zan taku. Ko kuma ka bi hawa, ka bi wato son rai naka, wato iyaka da son rai, wato iyaka alal misali na kuffaru da dai iyaka sare da komai da komai, ka zo ka halaka, ka rabu da Allah. Kai ko in ka zo duniya ce taku, sauƙin ka kafin mutuwa ta zo ma. To shi ne sa iyaka ya biɗi wato iyaka tsari ga wato iyaka mai mulki, ba don komai ba, wato iyaka don ‘yan ba su hice mu iyaka musibar da ke cikin mulki. Innaka, lallai kai Allah, anta, kai dai Allah, alwahabu, kai ne mai yawan baiwa, wato iyaka wato ba wani ka ba, la gairuka. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ce mu ko fasakkarna lahu riha, sai muka hore iska lahu gare shi. An kawo sababin wani abu musabba, wato waɗansu suka ce to wai da ya soke waɗancan dawakan sai Allah ya mai baiwa da iska. Kaga shehu ya ƙiwace kissa. Tajri, tana gudana, bi amrihi, wato da umurnin shi, wato bi muradihi, da dukkan muradin da yake ni. In gaggawa ke so a yi, in sannu sannu ke so a yi, in wato tsaka tsaka yake so a yi, in yana so a yi sama a yi, in yana so a yi ƙasa a yi, duk yadda yake so. Rukha'an, wato iska wadda ta zama mai taushi, layyinatan, wadda ta zama iyaka mai taushi, ba ta zama wato iyaka musiba a kansa ba. Haisu asaba, inda ya nuhi, ba wai inda ya dace, duk inda ya nuhi can iska take ne. To falamma, yayin da iyaka akramal khaila, Annabi Sulaiman ya zan ya girmamar da jinsin dawakan nan waɗanda ya zama wato iyaka wanda mai wajen yana sallah har ta faku. Lil jihadi, din dai wato iyaka ya jihadi, jihadin da za shi iyaka fi sabilillahi, a cikin tafarki wato na Allah, la da gairihi. Wajahada, kuma sannan iyaka ya yaƙi wato iyaka da hada su ya yaƙi fi sabilillah, a cikin ɗaukar tafarki wato iyaka na Allah. Akramahu Allah, akramahu Allah, sai Allah ya girmama shi birrihi, da iska. Guduha, sai zan tahiyar sahen ta shaharu, tahiyar kwana 30 take. Wa rawahuha, sai zan tahiyar maraicenta shaharu, tahiyar kwana 30 take. Adda'iratu, to wannan shine jiragen sama. Domin in Annabi Sulaiman ya zauna ne aka alal misali, ita shinhiɗar mil 73 ne, gabar da yamma, kudu da arewa, ko ina. Wato wannan shine farkon wanda ya hauta, Sulaimanu alaihi salatu wassalam.
Shine farko wanda ya hau jirgin sama. Ko bai hau jirgin sama ba? Tunda tana ɗaukar shi ta kai shi iyaka wato sama, har sai wato iyaka mi mala'iku suna jin ƙarar zakarun da yake ɗauke da su. Wa tajri, tana gudana, tana tahiya bi qudratillahi, wato da ƙudura ta Allah take tahiya. Laysa laha makinatu, wato samun dama ba shi gare ta, wanda kace ka riƙa burki ko ka riƙa totur ko ka wato iyaka ka taka ka danne danne. Yanzu dai iyaka irin na'urori wanda ake danna ba su da wannan. Wala waqudun, ba ta wato iyaka da abin nan da kake taka wuta ta mi ta ƙaru. Wannan abin da ake taka wuta ta ƙaru sunan shi to kai ba da totur. Haka wani wato iyaka da ƙudurar Allah iyaka take mi da zuciyar Sulaimanu take aiki yadda yake so ta yi, sai shi ne ta kama. Wash banna'in, kowane wato mai yawan gini ne, yabnil al'abniyata al'ajiba, yana gini gini wanda yake shawatatta ƙayatatta wanda yake sai kallo. Kowane irin nau'in abu wato su aljannan nan Allah ya hore musu, ba da ƙasa suke yi ba, suna yi da kyalla. Ba abin da wato ya kawo ba su yi, har da ƙashi suna yi, komai suna yi, su yi ginin duci kuma ba tare da wato ya kawo an ɗaɗɗafa mai wani abu ba. Wagawwasin, da masu yawan nuta cikin ruwa, su je can wurin ya takaru da allu'alu'a, suna hito da lu'ulu'i, irin dukiyoyi na ƙasa duk gaba ɗaya na cikin ruwa, su hito da waɗannan abin. Amma Annabi Sulaimanu duk tare da haka iyaka rayuwar da ya rayuwa ta talakawa, za ka gane shi cikin talaka, kuma abinci wato na talaka yake ci. Alhali gashi kullum abin da ake yankewa raƙumi 500, tunkiya 500, dubu biyar biyar kai na miya, wannan ba ran sallah ba. Kaji haka na duk komai haka za ka bi su. Akushi daga nan ya kai wato ya ka shagon lele, mutum 500 suke kewa ga akushi, amma shi tare da talakawa ke cin abinci. Wani ƙauli aka ce ya kano misali in ya ɗebo loma sai ya burkiɗe ta ga toka cikin saƙon guda. Wato ya ka duk mulkin nan da ka gane shi ya ka bai taɓa rabuwa da Allah ba. Minar bahar, wato ya ka na ruwa. Wa akari na waɗansu, saboda ya kame duk mulkin da ya zan an ban mutane kawai su ga ba a hukuntar da su, mulkin shedan ne, na son rai ne. Dole mulki bai tahiya sai an buge wannan, an ɗaura wannan, an ba wannan kashi, an kashe wannan, to sannan adalci zai zo. Haka kuma iyaka Allah ya gudanar da mi, haka Allah ya gudanar da wato iyaka mulkin, haka kuma da bayan Allah su suka gudana. Duk duniya adali biyu ne, babu iyaka na uku ɗinsu. Manzo Allah an tabbatar da adali ne duk duniya, amma kuna gani yana bugewa, yana sa aje a sa a rufe, ai bulala, a ba da kashi, kuma an yi ittifaqi iyaka adali ne. Sai Umar ibn Abdul Aziz shi kaɗai ne iyaka adalin duk duniya. Duk yadda ka ji wali ya shahara, iyaka ba ai ittifaqi wani malamai a ce adali ne. Saboda abin da ake rihi ake aunawa da adalci, sai in Allah ya mallaka ma duniya duk inda rana ke huduwa har take faɗawa, duk Allah ya mallaka ma waɗannan abin, amma ka kwashe wannan wato aka duke da komai ka mai da ita ga harku, amma gidanka a kwana da yunwa. Saboda iyaka adalci ka ƙi abin. To in aka ɗan baka ɗan wani wato iyaka gehe ka riƙe don kayi adalci, kana iya yin adalci don ga wata ƙasa ta zo ta yaƙe ka. To saboda haka wannan adalcin mi wato ya shi da sa iyaka adalai guda biyu su aka yi mi. To amma wannan shi Annabi Sulaimanu ba shi daga cikin tsari namu, amma dole iyaka ka sallama mai. Waɗansu wato aljanai da mutane da kowa an kama su, an ɗaure cikin maruruwa, an tanke su, an ba su shi a adalci. Saboda waɗansu mutane in ba zalunci ba, ba su ɗaure komi gindi ba sai zalunci. To azzaluman za ka ba su sai ta cin amanar abin nan. Kai ko iyaka ranar lahira iyaka misali ta ƙare ma, in dai kana mulki ka bar kan mutane kara zube fil asafa da a cikin maruruwa. Allah ya ce ma iyaka Annabi Sulaimanu.
نعم.
وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن وامسك بغير حساب. صدق الله العظيم.
Ke Annabi Suleiman ya zo wa akari na waɗansu na daban muƙarrani na abin gamawa gwama su a ɗaure fil asafat a cikin wato maruruwa. Duk abin nan da muka ba iyaka Annabi Suleiman muka ce haza a ɗa'una famnun yi baiwa da duk abin nan da muka baka, domin wa fiha a cikin baiwar da za kai to wannan wato iyaka akwai taqarrubun ilaina, akwai biɗar kusanci zuwa gare mu, mun san haka. Adi minhu kai kyauta da duk wannan abin da muka baka taqarrubun ilaina dun biɗar wato kusanci zuwa gare mu. Kuma wanda za ka ba da man shi ita wanda wato ya kame ka duk ka so ka mai haka, duk mun san wato ya ka babu san babu nafsu nan gare ka ko alama ta babu. O amsik wa fi imsaka wa fi imsa'ika fihi taqarrubun ilaina, ko ma kai rowa ko ka hana mu mun san a cikin hannun naka akwai mai kusanci zuwa gare mu. Saboda ba annabin Allah ya kawo to duk abin da aka bashi wannan aikin banza ne, ba ruwan shi iyaka da ita. In har abin da ka ga wato ya hana, to wannan abin da ya hana iyaka akwai wato bai kusanci zuwa gare mu. Ba irin mu ba ne wanda yake ya kamu da an ba mu wato ya ka kuɗi soko sakarai wanda wato ya ka zaka zo wato ka shige muke ka ƙirga kuɗi ko gan mata ka ta gani, to ko ta gani me wani irin son duniya ne wannan ya ka misali, ko sai ka rufe ɗaki. To kai yanzu a ce aka a cikin rowar kai aka a ce akwai takarrumin ilaina, wannan na to aka nafsu ne. To a cikin takka akwai wato aka fihi wato aka ɗalabu taqarrubi ilaina, shine anil ida'i ka kame gabanin ba da kyauta da taqarrubi dun bai da kusanci ilaina gare mu. Bigairi hisabin in an je ranar lahira iyaka komai ba za a yi ba, ba san wato zarra zarra duk aikin ka zahirin shi da baɗinin shi hissiyuhu wa ma'anawiyuhu mun san shi iyaka wato tare da mu kake yin shi, babu na bisa ciki balle a ce a samu hawa ko a samu shaidan ko a samu duniya. Kullu ma haɗa duk abin da kullu ma Allah Sulaimana, to shi Allah a ɗalak alhul izini yayi da laƙin izini gare shi fi tasarrufi kaifa sha'a. In sha'a haɗa, in ya so ya ba da kyauta to da ɗarbi taqarrubi wato ya ka ilai. Wa in sha'a wana'a, in ya so ya hana da ɗalbi taqarrubi ilaihi la hisaba alai, babu wato bincike ba hisabi akan shi.
Allah ya saka alheri. Akwai tambaya. Mai tambaya na farko na cewa Allah ya ƙara ma lafiya kuma Allah ya saka malam mafificin alkhairi. Yana cewa yana halatta ga wanda ya fidda zakka sai ya ɗauki kuɗin zakkan nan ya sai ma wanda zai ba zakat mashin ɗin kabu-kabu da kuɗin zakat.
Bai hallanta. Wato mutane su zo su yi abin da Allah ya ce musu su yi, to shi asawaba. Su bo wasu kwaskwarima da gyare-gyare suna ma Allah fama gyara, su bayin haka nan. Wato an haɗu hukunci takwas a cikin Ƙur'ani waɗanda ake ba zakka. Amma malamai sun shahe wasu hukunci hukunci kamar guda uku ga yanzu ga al'ada ga yanzu. Amma sai dai mazhaban Malikiya sun tabbatar da cewa iyaka da mai bidan ilimi da mai ilimin su waɗannan ana ba su zakka domin an ajiye su matsayin wato iyaka mujahidai waɗanda suka zama tsakani da Allah. To a zankamin wato iyaka hukunce hukuncen da malamai su suka san magana Allah, malamai su suka san wato magana annabi, kuma suka san manufa annabi, suka san kuma suka tace. Baka isa ba to ya ka je cikin Qur'ani ka ɗebo hukunci, baka isa ka je cikin hadisi ka ɗebo hukunci ba. A zankamin abin da malamai suka hukunta shi aswaba. Duk abin da kaga wato malamai sun tace bi shi shine sawaba iyaka gare ka. Amma bai hallanta a ce ka hidda zakka wai ka je ka so shi huɗu masallaci, ka hidda zakka ka ba da a gina iyaka masallaci. Wato kai don kana maƙiyin Allah iyaka soko kai ina ba annabin Allah zai haka ko wali.
Yadda Allah ya ce iyaka ya zo ya mishi kuskure ma maƙetaci, wato iyaka mai kanshi da kanshi, mai ƙin abin da Allah iyaka ya umarni a kan shi, ko alama iyaka wannan bai hallanta, haramun ne. Kuma duk mai yin haka yake kuskure mai iyaka ga zakka, ko zai kulle ya tsaba, wato iyaka bai ba jama'ar garin su, sai baƙo ya zo sai ya ɗauko tiya uku ya bashi, sai baƙo ya zo ya ɗauko. Duk waɗannan munafukan addini ne, ranar lahira sai sun ƙasƙanta, kuma zakkar da suke yi sai sun biya ta. Ko mutum ya zo ya hidda to iyaka 'yan dabbobi ne, sai ya zo wato iyaka ya sai ya hitar da kima, sai ya zo ya ɗauko taro sisi yana ba mutane waɗannan. Duk wannan zakkar ba ta yi ba.
Allah ya saka alheri. Mai tambaya na gaba yana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Mace ce mijinta ya rasu, to ba mijinta ya rasu tana cikin takaba sai rashin lafiya ta kama ta, to yana halatta a kai ta asibiti?
To atan marma sabaqa minhu, wato wannan magana ya haka. Sannan kuma allaruratu tubihul mahzuratu, wato ana lura to ya da kyau. Abin da ya kamata ya ce, shin mace ce mijinta ya mutu, ko da mijinta ya mutu tana cikin takaba, tana cikin iddan nan, daga nan sai rashin lafiya ta kama ta. To rashin lafiyar nan da ta kama ta kuma rashin lafiyar ta yi nauyi, in an kira likitoci ba su zuwa nan su yi mata aiki, kuma dole sai an je an kai ta asibiti nan za a yi mata aiki. Shin ɗaukar da aka yi mata aka kai ta asibiti za a yi mata aiki? To duk wannan aikin da ake mata da cikin rashin lafiyar da take komai da komai, shin tana cikin idda ko ba ta cikin idda? Shi ya kamata ya tambaya.
Wane mutum.
Amma wannan wato ai wajibi ne, dole wato ya ka ɗauke ta a kai ta asibiti. Don wato in kuka bari ta mutu masalan, to shari'a nan za ta yi aiki a kanku. Domin dole in wato ya ka ta mutu ana ba ku iyaka hukunci, a bincika a gani wato iyaka kashi ne ko kai mata na amdi ko na haɗari ko na shif da amdi, dole kuma akwai hukunta ku akan haka. Amma wannan da aka kai ta asibiti, to shin duk gaba ɗaya kwanukan da take, kwanukan nan suna cikin na idda, ko kwanukan nan ba su cikin na idda? In ta samu lahiya ta dawo, daga nan wato ya kai isti'nafi za ta yi, sai ta gini. To wannan rashin lafiya da ta kama ta, ko an ɗauke ta an kai ta cikin asibiti, tana cikin asibiti tana cikin jinya, in kwanukan iddar ta ta ƙare, ta ƙare, shi kenan. Wato amma aure ne ba za ta yi ba cikin wannan rashin lafiyar, amma ta gama idda. In kuma wato ya ka ala misali an mata magani ta dawo, sannan wato ya ka sai da ta dawo gida, sannan wato idda ta ta ƙare, duk dole la alhamdu. Amma dai a sani bai da aurenta ne ba ai sai ta samu lafiya kas, an tabbatar da ta samu lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Wai cikin matan nashi guda biyu da ke gare shi, to bana ya ƙara aure. Wa'ancan biyu ɗin guda na zuwa turaka tai.
To daji.
Yace to shin yadda shi ke ko dai kwanan ta ɗauka shi ba wata cikin waɗancan?
To shugaba ka je. Idan mutum yana da mata biyu ko uku ko huɗu, kwanan wannan wato ya kaya kama sai zai yana da turaka, sai ita ba ta zuwa. To in bai je ɗakin ta ba ya zalunce ta. In ma kwanan ta ya ɗauke ya kai ma wace zalunci yayi. To ko da ke ba a ranka shi irin wannan zalunci. Akwai zalunci waɗanda yake in ka kai ƙara ga alƙali, alƙali na yin hukunta. To amma wannan zalunci alƙali bai hukunci a kan shi. To wajibi ne, ba a ce a yi baraya ba. Baraya bid'a ce wato ya kama hasana. Annabi bai taɓa yin baraya ba, koyawa yake ga kowane ɗaki. Kuma idan hukuncin addini ne wato ya ka annabi ake bi, kuma shi ake koyi iyaka da shi. To don biyu na zuwa baraya ta yi, waccan da ba ta zuwa baraya ta yi, wajibi ne shi da kanshi zai je can ya kwana. Kuma ya daidaita su da dibi da komai da komai aka babu. Shi azzalumi in ya ƙi zuwa, maciyin amana mai yaudari, kuma wallahi sai Allah ya ƙasƙanta shi cin amana nan da yi. Ubanta in wato ya ka almisali ya san za ka yaudare ta, za ka ha'ince ta, ya ka bai amince mata ka bai baka ita. To ƙin zuwa ta ya ka wato wurin ta ya kwana gare ta, to yaudarar ta ne da cin amana ta da zaluncin ta. Kuma in ya ɗauki kwanan ta ya kai mota, to ya zalunce ta. Kuma ya shirya wato ya ka za a musu hisabi ranar wato ga Allah, ko ya nemi gyarawa tun nan duniya tun kafin wuri ya ƙure mai.
Ya zo ya tuba gare ta, iyaka alal misali sai kwana.